أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allah rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan matsaloli ko kuma matsaloli na jinnu da sauran cututtuka haka na yau da kullum. To a yan uwana, a yau za mu yi bayani akan matsala ta ƙwaƙwalwa, ko kuma in ce matsaloli da suke wanda suke na jinnu ne da suke taɓa ƙwaƙwalwa, da kuma wanda ba ma na jinnun ba ne, da musabbaban wannan matsalan, domin mu fahimci menene ke damun mu a ɓangaren shin jinnu ne ya taɓa ƙwaƙwalwar, ko kuma a'a ƙwaƙwalwar ta samu buguwa ne, ko kuma a'a function ɗin da ya kamata ƙwaƙwalwan ya kasance tana yi an samu rauni a ciki. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, mun yi bayanai a jikin ɗan adam sassa guda uku a baya can da jinni ke taɓawa, wanda suke nuna alamomi da cewa mutum yana ɗauke da larura irin ta jinnu, kuma suke bayyana alamomin, suke bayyana cewa akwai wannan matsalar. Shine muka ce akwai kai, sannan akwai ƙirji, sai na uku mara, wanda muka faɗaɗa bincike a can baya muka ce akwai abubuwan da suke sabbaba ko kuma alamomi da za a samu ciwon kai ko kuma ciwon ƙirji. Amma ciwon kan muka ce ba na stress ba ne, ba na ko kuma jin yunwa ba ne, ko kuma na typhoid da sauransu. Haka kuma shi ciwon ƙirjin ba wai na ulcer ba ne ko kuma da sauransu. Muna magana akan wasu alamomi da mutum zai dinga jin faduwan gaba da sauransu. Haka shi kan shi ciwon maran ya kasance ba na infection ba ne, ciwo ne mai tsanani, amma yakan zo da wasu masu kan mafarkai, musamman ko da sun sami juna, kaga junan yana zubewa da sauransu. To alhamdulillah, za mu koma ɓangaren kai. Wannan matsala ta wannan ciwon kan da ake bayani a kan shi, wanda yake nuna cewa shin yau za mu warware zare da abawa akan wannan matsala, shin cewa ciwon kan na jinnu ne ko ba na jinnu ba ne, mu ma fahimci cewa menene wannan matsalar da ake magana. To alhamdulillahi, jinnu na taɓa kan ɗan adam, na zama yakan ma samu makan a wannan ɓangaren ya zauna ya taɓa wannan kan nashi, musamman ko ka ji ya koma gefe, a sha magunguna su ki sauka da sauransu, ko kuma wasu da an sa karatu ma sai ka ga kai gefen kai ya fara ciwo da sauransu. To hakika a nan ɓangarorin idan har akwai waɗannan matsalolin, sukan ma sa hauka, saboda function ɗin ƙwaƙwalwar kanta ko kuma aiki da ƙwaƙwalwar ya kamata ta yi, dalilin wannan zaman nasu sai a ga cewa ƙwaƙwalwar ba za ta samu ta gudanar da duk wani aikin da ya kamata a kai ba. Misali yanzu akwai wanda za ka samu cewa yakan ma yawan mantuwa ta wuce ma misali, duk abin da aka yi da shi cikin mintuna. To wannan alamomi ne duka na ƙwaƙwalwa. To amma za mu fahimci cewa idan ƙwaƙwalwar kanta jinnu suka sabbaba, to akwai abu guda biyu da za ta zo. Na farko, ƙwaƙwalwar kanta mutum zai samu ciwon kai mai tsanani wanda yake baya jin magani. Sannan kuma na biyu, mutum zai samu mantuwa, ya ma wani ma yakan ma fita daga hankalinsa sai zuwa lokaci bayan lokaci ya dawo. To wannan yana nuna cewa mutum ya fita daga ainihin tsari na mutane, domin duk yayin da aka ce ƙwaƙwalwa ta samu rauni, ta samu ciwo, to fa ba mutum. Wanda har ma a ce idan zuciya ce, idan zuciya yau dan an samu ciwon zuciya, mutum yana cikin hayyacin shi, zai ma iya aikata wasu abubuwa na ibada, amma fa banda ƙwaƙwalwa. Da zaran cewa an samu ciwon ƙwaƙwalwa, to shikenan mutum zai fita daga hankalin shi, sai ma a ce ya zamto mahaukaci da sauransu, saboda ita kwakwalwan takan tace abubuwa, ita ke tabbatar da ingantuwan mutum.